To za a ji kamar yadda za mu taho in Allah yadda, ba zan mai da hankali ne akan ita sira ɗin in riƙa binta dalla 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 ba. Zan yi ƙoƙari ganin ɗan ƙaramin lokacin da muke da shi in tafi da sauri har ya zuwa kila abubuwan da muke so mu cimma ɗin. Idan Allah ya sanya lokaci ya ba mu dama an cimma har ya zuwa waɗannan ad-durus wal ibar ɗin, to in Allah ya dafa ni'ima. In kuma haka bai samu ba, wataƙila shi abokin karatun nawa wanda zai taliki zai tattaɓo wuraren. Da farko za mu ga cewa shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi cikin wannan duniyar tamu ne a ranar Litinin da asuba, ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal na shekarar giwa. Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan babbar kyauta ga talikai baki ɗayansu, abu a falalar da, ko in ce alkhairin da duniya da lahira ba taɓa samun kamar sa ba, kuma ba za a samu ba har abada. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka sani, ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an haife shi a garin Makka. Ya Allah ya zaɓe shi, ya aiko shi a cikin, ko an haife shi a cikin garin da babu wani gari mai albarka ko gari wanda yake cikakken birni a duniya kamar Makkatul Mukarrama. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ya kawo shi, ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya fito da shi daga gidan da ba a yi kamar sa ba a duniya, shine gidan Abdul Muttalib, wanda ta nan ne babansa ya fito, shi ma ya fito ta nan. Shi kuma Abdul Muttalib mun sani ya fito ne daga kabilar Banu Hashim. Ita kuma kabilar Banu Hashim mun sani Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ta ne daga cikin kabilatul Quraish, wanda duniya ta shaida cewa ita ce asharful qaba'il. Ɗaya daga cikin sharafinta wanda duk duniya ba a samu wata kabila da Allah ya ɗaukaka ba, shine da Allah ya tashi saukar da Alƙur'ani ma sai ya saukar da ita a lahaja ɗin ta Quraish. To wannan kadai ya isa, in aka tsaya nan gurin ya isa falala ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wataala ya halicci halitta, da ya halicci halittar nan sai ya sanya ni ne daga cikin mafi alkhairin wannan halitta din. Dukkan halittun duniya da Allah subhanahu wataala ya yi, ya yi su gaba ɗaya, amma babu wanda ya kai ɗan adam alkhairi a cikin duniya. Allah subhanahu wataala kuma sai ce wal qad karramna bani adama. Kaga Allah subhanahu wataala ya fito daga annabi, ya fito da annabi cikin me? Cikin ƴaƴan adam. Haka nan kuma sai ya ce waja'alahum firqatai. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya sanya jama'an masu na ɗan ƴaƴan adam ɗin, sai ya sanya su firka biyu, yayi wasu muminai, yayi wasu akasin haka. To sai Allah subhanahu wataala sai ya ce faja'alani khairu firqa. Sai Allah subhanahu wataala ya sawo ni mafifici daga cikin muminan ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan kuma Allah ya halicci kabilu daban-daban, sai ya sanya ni na fito daga cikin mafi alkhairin kabila. Allah subhanahu wataala ya ce waja'alahum buyutan faja'alani fi khairi baitin. Allah subhanahu wataala ya sanya gidaje a cikin kabilun ma na Larabawa, a cikin kabilar Quraysh, a cikin kabilar Banu Hashim. To an bani sai na fito daga mafificin gida a cikin ma Banu Hashim din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ana khairukum baitan wa khairukum nafsan. A taƙaice dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafifici a cikin kowa da komai da Allah subhanahu wataala ya halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa, an haife shi ne a ranar Alhamis, a ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal na shekarar giwa, a mafi yawan ruwayoyi da malaman tarihi suke kawowa. To idan muka tafi kai tsaye, tunda an yi magana ne akan abin da ya shafi magana shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai mu tafi kai tsaye kan su wane ne suka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani dai, su al'adar Larabawa na musamman na Ƙuraishawa na Makka a wannan lokaci ɗin, to suna da wata al'ada, manya-manyan mataye masu alfarma masu girma wanda suka hito daga babban gida, to suna da wata al'ada, kuma wannan al'adai tasu al'ada ce ta girmamawa, cewa in suka haifi abin shayarwa to ba sa shayar da su da kanshi, suna neman wata ce wadda za ta shayar da su a maimakon su. Kuma wannan ja'izi ne, mun sani ya halitta, ya halatta. Allah subhanahu wata'ala ma ya gaya mana a cikin Alkur'ani ko. To saboda haka Tun kafin musulunci ya zo dama suna da wannan al'ada, kuma wannan al'ada kyakkyawar al'ada ce. Saboda haka yana daga cikin ɗaukakar su, sai ya zamanto cewa tunda wannan al'adar su ce, sai ya zamanto cewa bayan an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƴan uwan babansa sun yi ƙoƙarin nemo wanda za ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata al'ada ta biyu kuma da wata hikima da ke cikin shayarwar, ba sa bayar da 'ya'yansu a shayar da su a cikin birane saboda wasu mas'aloli ko maslahohi da ke ciki. Sukan ɗauke su su kai su ƙauye domin abubuwan da ke ciki na ƙoƙarin samun fasaha, su taso da masu fasaha da balaga. Mun sani cewa ita balaga a wajen Balarabe ita ce ƙimma, ita ce ƙololuwa. Duk wanda ya fi iya magana, ya fi iya jera zance a wajen Larabawa, to wannan shine babban mutum a cikin al'umma. Saboda haka suke ƙoƙarin ɗaukar 'ya'yansu suna kai su ƙauye, domin ƙauye mun sani cewa kalmomi na sauran yarurruka da ake cakuɗeɗeniya da su a cikin gari ba su zama sun mamaye wannan al'umma, wannan society ɗin ba. Saboda haka sai suke ɗaukar 'ya'yansu suna kai su ƙauye don su sami wannan fasaha ɗin. Haka kuma su taso da ƙarfin jiki da kuma ƙarfin ƙwaƙwalwa. To, mace ta farko da ta fara shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce mahaifiyar shi Aminatu bintu Wahab Sharifiya radiyallahu anha. Ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan haihuwar shi a tsawon kwana 7 ta shayar da shi. Ta shayar da shi ne kafin a samu wadda za ta shayar da shi. Ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsawon waɗannan kwanaki, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tarihi suka kawo, sun kawo cewa ta shayar da shi ne tsawon wannan kwana 7 ɗin. Saboda haka Nana Amina alaiha salam bata samu shayar da ko bata shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa ƙarshen watannin shayar da yaro da ake shayar da shi na cikakken shekara 2 ga mai son ya cika shayarwa ba. Mace ta biyu da ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Suwaiba Maulatu Abi Lahab. Abu Lahab namu dai wanda ake cewa tabbat ya da Abi Lahab wa tab ɗin nan ko? To bai wasa wanda daga baya dalilin albishir da ta masa cewa dan uwansa, matar dan uwansa ta haifa masa ɗa namiji, wannan dalili ya sanya ya yanta ta. To ita ce mata ta biyu wadda ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce mata ta farko bayan mahaifiyarsa wadda ta shayar da shi. Ita ma ta shayar da shi ne na wasu 'yan kwanaki kafin zuwan a Halimatu Sa'adiya ta karɓe shi ta ci gaba da shayar da shi. Kamar yadda tarihi ya zo da shi, Imamu Tabari ya faɗa shi ma ya ce farkon wanda ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Suwaiba. Ta shayar da shi ne da nonon da take shayar da wani yaro ko wani ɗana da ta haifa wanda ake ce mashi Masro. Ta shayar da shi, ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan nono din kafin zuwan Halima. Ya kasance kuma ita dai har ila yau a Suwaiba Maulatu Abi Lahab ta shayar da, ko kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shayar da amminsa Hamzatu bin Abi Talib kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam din, Suwaiba har ila yau dai ta shayar da Abu Salama bin Abdul Asad, ta shayar da shi bayan shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan zamu gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ‘yan uwantaka ta shayarwa da amminsa Hamza da kuma sahabinsa Abu Salamata. Akwai hadisin da aka samo daga Zainab bintu Abi Salama, wato ita dai diyar shi wannan Aba Salamata din, wanda tace ta samo shi daga Ummu Habiba, Ummu Habiba Ramla, wadda ɗaya ce daga cikin ummuhatul mu'minin, mata ce ga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ita Ramla bintu Abi Sufyan ita ce ake ce ma Ummu Habiba, ake mata laƙabi da wannan. Ita ma har ila yau dai idan muka koma za mu ga cewa tana da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ɗiya ce ga Abu Sufyan sarkin Makka, tana daga cikinsu. To Sai ita Ummu Habiba take ce mata, a ita Zainabu take cewa ita Ummu Habiba din ta gaya mata, ta bata labari cewa wata rana ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga kanwata nan binti, ga kanwata nan, ka aure ta mana, ƴar uwata diyar Abi Sufyan, ka aure ta mana. Ma'ana ta gabatar masa da ƴar uwarta wadda take uba ɗaya ko ma kila uwa ɗaya, ka aure ta mana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, aw tuhibbi na zalik? Yace yanzu ke hakan kike so in aure ƴar uwarki mazanna da ita? Tace ƙwarai ko ya Rasulullahi, wallahi ba wai ina ma haka ne a matsayin izgili ba. Tace a'a, ai idan akwai wata mata wadda nake so in haɗu da ita a wajen samun wani alkhairi, to bata wuce kanwata ba ko bata wuce ƴar uwata ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, ai hakan baya halatta a gare ni, domin ai ita in baki sani ba da kika ce ita in aure ta, ƴar uwarki ce ai, ma'ana ƴar uwarta ce ta ciki. Sai take ce mashi, to ai da kace bai halatta ba, muna jin raɗe raɗi ko muna ba da labarin cewa kai kana so ka auri diyar Abi Salamata. Mun ji labari ko muna ana ta raɗe raɗi cewa kana son ka auri diyar Abi Salamata. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye ta, ya ce mata, bintu Ummu Salama, diyar Ummu Salama. Kan mu manta, Ummu Salama ɗaya ce daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma gashi ana raɗe raɗin wai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai auri diyar matarsa. Shine sai ke cewa diyar Ummu Salama? Ta ce i, ta ce i. Ta sai ce to da dai bata kasance rabibati ba. Rabiba, abin da ake ce ma rabiba, saukin abin da za mu gane nan a ce agola ko diyar matakka wacce kake tare da ita ko wa na arabobi suke, eh, ba wakalatun ba, na'am, wa rada'ibukum allati arda'anakum ko wa akhwatu, a'a, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihinna, shine mahallin shahid din ko. To kaga ta zama rabibati, ya ce laula kanat rabibati, da dai bata zama rabibati ba, ma'ana ta zan da dai bata zama agula ta, da bata zama diyar mata ta ba, da sai yin aure ta. Ɗaya kenan. Sannan kuma ya ƙara mata da cewa, yake cewa to kuma ai har ila yau kuma diyar Abu Salama ce, shi kuma Abu Salama ai Suwaiba ta shayar da ni da shi a lokaci guda. Kaga ta zama diyar me? Diyar dan uwan shi minan raba'a kenan. Wannan kaga a zahiri abin da ya fiddo mana a fili daga nan gurin, mun gane cewa wancan wannan hadisi yana karfafan me? Yana ƙarfafa waccan aya, ko kuma wannan hadisin yana ƙarfafa waccan ayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani cewa ai ba su halatta ba a gare shi waɗannan mataye, da ita waccan wanda aka gabatar mai, wadda Ummu Habiba ta gabatar masa, da kuma wanda ake raɗe raɗi akan magana ana cewa zai aura, ita ce Bintu Abi Salamata, dukkan su ba halalin shi ba ne ba. To wannan kenan. Saboda haka a taƙaice dai na kawo muhallin shahid ɗin nan ne domin mu gane cewa Suwaiba ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Abu Salama. Sai kuma mata ta uku wadda ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Halimatu Sadiya, wadda ita ce mafi shahara, wadda aka fi sani, wadda kuma ta ɗau lokaci mai tsawo tana shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Halimatu Sadiya mun sani dai ana yi mata laƙabi da Sadiya, daga kabilar Banu Sa'ad ne, kabilar Banu Sa'ad, domin ita ana ce mata Halimatu binti Abi Zu'aibin, wato As-Sadiya, wato ma'ana ita Halimatu bintu Abi Zu'aib. Abi Zu'aib shine mahaifinta, kuma daga kabilar Banu Sa'ad bin Bakar ta fito. Tana da miji ana ce mashi Harisu bin Abdul Uzza bin Rafa'ata. Ita ce mafi ɗaukaka kamar yadda na faɗa daga cikin mataye waɗanda suka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ita ce ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam har ta cika shekaru 2 na shayarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita a Halimatu Sa'diya a gurguje ta ga abubuwa da yawa na bisharori da abubuwa na dalilai da na waɗanda suke na falololi da albarka da karɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam da zaman da ya yi a wurinta tun daga farkon shayar da shi har ya zuwa lokacin da ta yaye shi. An ruwaito Cewa ita Halimatu Sa'adiya radiyallahu anha, a wani hadisi nata mai tsawo, wanda wannan hadisin hadisi ne wanda malamai masu ruwaya na sira Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma magazi na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ruwaito hadisin, sun kai komo. Duk wanda ya ɗauko wani abu da ya shafi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko magazin shi, zaka ji dai wannan hadisin dai yana kafa hujja da shi. Kuma hadisin ya zama mutawatiri, ya taho ta hanyoyi da yawa barkatai, wanda daga cikin irin wannan har akwai Imamu Zahabi ma, shi da ya zo kan hadisin sai ce wannan hadisin da zan karanta yanzu nan, ya ce shine jayyidal isnad, hadisi ne wanda yake da kyakkyawan isnadi, ina isnadin shi bai da wani sofa ne, bai da wani abu. Haka nan kuma Ibn Kasir shi kuma ya ce wannan hadisin ya zo a hanyoyi mabambanta da yawa, yana daga cikin hadisi mafi shahara wanda yake yawo a tsakankanin malamai masu kawo sira. Duk da dai daga cikin ba a rasa nono a riga aka ce ko Albani da muka sani, shi da ya zo sai ya za'afa hadisin. To kuma shi dama mun san halinsa, duk inda wani abu yake na falala, to da ya zo wurin sai ya samu hadisin alama, sai ya ce da'ifi ne. To ai amma dai da inda ba a sani ba dai, yanzu malaman ɗalibai almajirai masu karatu sun sani cewa hadisi da'ifi in dai a babin falala ne, babu maganar hana aiki da shi, kai tsaye za a yi aiki da shi. Balle ma kuma yanda abubuwa suke ta tahowa yanzu, abubuwa na fitowa. Amma dai muhallin shahid dai, hadisin nan dai ya zo ta hanyoyi daban-daban, saboda haka baya so kuwa. Suka ce ita Halima radiyallahu anha, Halimatu Sa'adiya, a ranar lokacin da ta fito daga gidanta tare da ɗanta wanda take goyo, wanda take shayar da shi a lokacin, da wasu daga cikin mata na Sa'ad bin Bakar, ta fito da su suna neman shayarwa, ko za su zo Makka domin neman ‘ya'yan da za su shayar. Kamar yadda na faɗa, al'adar Larabawa, mutanen ƙauye kan fito su nemi shayarwa ga iyaye waɗanda suka haihu mutane da ke cikin birane manya-manya. To su ma sai suka fito tare da tawagan mata. An ce daga ciki ita Halimatu Sadiya ta fito da wannan yaro har da kuma mijinta suka taho. Ta taho akan abin hawanta wanda malaman tarihi suka ce jaka ce mace, wanda suka taho kuma saboda an a lokacin nan shekara ce ta jadab, shekara ce ta fari, an samu abubuwa, ita kanta jakar da ta ɗauko ta da ƙyar take tahe da ita, kuma a cikin wahala, domin su kansu abokan tafiyan nata har ma in suka tayi suka tayi suka batta suna ƙosawa su dai, tunda dai tare suke dai su haƙura haka nan dai, su ƙara mata magana dai ta ƙara ɗago ƙafa dai a tafi. In aka tahi aka tahi sai a batta baya. A ce saboda sun baro gida, ba su da wani abin da za su ci a gida, ga yanayin rayuwa ta yi tsada, ga kuma shekara shekara ce ta fari. Ta ce take ba da labari, take cewa a lokacin nan sanda suka fito suka taho, ‘ya'yansu na wannan gari nasu, har daga ciki har da ɗanɗan nata, ba sa barin ma su yi bacci saboda tsananin rashin ƙoshi da ba su da shi, ba su ci ba, balle har nonon su ya kawo nono ‘ya'yan masu ma su sha sosai. Ta ce haka dai suka taho suna ta haƙuri da ita dai, suna ta haƙuri da ita dai. Ta ce haka suka ci gaba da tafiya har suka iso garin Makka. Ta ce to bayan sun iso garin Makka, sai suka zo suka watsu a cikin garin Makka suna neman wanda za su shayar. Ta ce babu wata mata a cikinmu waɗanda wacce take neman shayarwa wadda ba a gabatar mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma da ta kai hannu za ta karɓa, in aka ce mata sai dai yatimul abu ne, maraya ne bai da uba, sai ta janye. Dukkansu ba har ita kanta ba wanda ba, har ita kanta ta ce har ita an kawo mata, amma da aka ce maraya ne ta janye hannu. Take cewa to haka aka ci gaba da yi har sai da muka wayi gari duka matan da muka zo da su ba wanda bata samu wanda za ta shayar ba sai ni kadai. Ta ce to lokacin da muka yi harama muke ƙoƙarin tafiya mu koma garinmu, ta ce gaba ɗaya sai na juya, sai na ji na tsani kaina, sai na waiga na ga, sai na ji ina jin kunya, ina jin nauyin a ce ni kowa daga cikin abokan tahiya na ta samu abin shayarwa, ni ban samu ba. Ta ce to amma kuma gashi kuma wancan maraya ne. Dama abin da yasa kuma suke kauce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam din ba wai dan wani abu ba ne, a'a, suna sa ran samun wata kyakkyawar sallama ne daga mahaifin shi.
To kuma bai da shi. To shin kenan yanzu me za a samu a wajen mahaifiyar shi ko wajen kakan shi? Sai kowa ya zame. To ita dai da ta ga wannan abin sai take cewa kai, sai ta koma ta ce ma mai gidanta gaskiya ita dai tana jin kunyar ta koma, ita dai da Allah a bata dama za ta koma ta ɗauko wannan marayan haka nan. Ya ce ba komai, ki je ki ɗauko, muna fatan Allah ya sanya albarka ne gare mu, Allah ya sanya mai albarka ne muka ɗauko. Ai ko mai albarkan ne suka ɗauko, ba ma a samu mai albarka a irin shi ba ma. To wannan kenan. A Sayyidatuna Halima ta ɗauko Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ta taho da shi. Ta ce lokacin da na ɗauki Annabi sallallahu alaihi wa sallam da na zo, ta ce ina zuwa wajejen abin hawa ta sai na ɗora shi akan cinyata, sai na bashi nono na domin ya sha, tare da ta san cewa ba dai wani abu ne na kirki a cikin nonon ba, amma dai haka nan ta bashi dai ɗan abin da ke ciki dai ya kwalkwala. Ce aiko yana kamawa sai ya kama shan nonon nan, hawla wala quwwata illa billah, ya sha nonon nan ya ƙoshi. Ta ce ɗan uwan shi ma, aboki ɗan uwan shi ma na shayarwa, shi ma ya sha nonon nan ya ƙoshi. Ce abin mamaki kawai duka hisa kama bacci. Ta ce wanda da baccin dare ma yana gagaran mu, amma duka suka kwanta suka yi bacci. Ta ce to bayan an yi wannan sai ya kasance shi kuma sahibi na, ma'ana mijina kenan, sai ya tashi sai ya tafi zuwa ga wata yar, kama a ce wata yar akuya matashiya wadda suke taɓa su dan samu su taɓa su sha nono, wadda babu komai a cikin hantsarta. Abu mamaki ko da ya je kawai ya iske hantsarta cike da nono, ya tatsa ya sha ya ƙoshi. Ita ma ta zo ta tatsa, ita ma na Sayyidatuna Halima ta sha, ita ma ta ƙoshi. Bayan haka suka sha suka ƙoshi, ta ce to ba mu taɓa kwana a dare mafi daɗi irin wannan daren. Sun ɗauko alkhairin duniya da lahira. Take cewa a lokacin nan sai shi mijin nata yake ce mata, wai ko Halima kin san wani abu? Ta ce gaskiya fa wallahi wannan jaririn da kika ɗauko a bisa dukkan alamu kin ɗauko alkhairi, kin ɗauko albarka. Ta ce wallahi ni ma haka nake kwaɗayi, ni ma haka nake fata. Ta ce daga nan shikenan kawai sai muka kama hanya muka hau, ta ce na hau jakina muka ci gaba da tafiya tare da sauran abokan tafiya, wato da gari ya waye kenan. Sai abin mamaki, wai jakan da ake wucewa sai an yi nisa an jira ta, sai gashi ta iske su har tana sa musu kai ma, har suna roƙonta da Allah ta ɗan riƙa saurarawa a tafiyan nan mana. Ta ce ba su gushe ba suna ce mata, suka ce ah Halima, wai wannan ba jakakke ba ce ba wanda kika hawo jiya kika zo da ita? Ta ce wallahi ita ce, ita ɗin ce wannan jakar dai da kuke gani. Ta ce kai, wannan abu, wannan jaka akwai wani al'amari a tare da ita, akwai wani sha'ani. Ta ɗau shugaban masu albarka. To wannan kenan. A suna ci bayan ta ce suna ci gaba da tafiya haka, suna ci gaba da tafiya haka har suka iso zuwa wannan kabila tasu, ma'ana wannan gari nasu na Banu Sa'ad. A lokacin nan ta ce wallahi duk a yankin nan nasu babu wata karkara wadda take mai busassar ƙasa wadda babu abin kiwo, babu abin da dabbobi za su ci wanda za su ci su kiwo irin wannan yanki nasu. Ta ce to amma abin mamaki, zuwan mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai zama duk lokacin da dabbobi na za su fita, in suka fita da safe za su dawo da yamma suna masu ƙoshi, hantsar su cike da nono. Har ta kai ga sauran maƙota da sauran mutane suna ma 'ya'yansu faɗa, ce me yasan ya ba ku zuwa ku je ku riƙa yin kiwo inda ƴaƴan Abu Du'aibin masu mata kiwo suke kiwo, ku je can kuma dabbobin ku za su ƙoshi. To ai ba a wurin ba ne ba, albarkar tana cikin gidanta ne, ko ya za a yi masu ba za su samu ba. Ta ce to amma dai duk da haka sai a je a yi kiwon sai su rasa abin tatsa, amma dabbobinta su dawo sun ci sun ƙoshi. Akwai wani hadisi da aka samu daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Halimatu Sadiya ta kasance tana ba da labari, take cewa lokacin da ta yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce lokacin cire shin da ta yi da nono na ƙarshe ya gama sha ne. Ka san a lokacin nan ake da raga da 'ya'ya ko? A lokacin nan ake in ma ba sa'a ba in sabon shiga ce har sai ta kai shi wani gida saboda wahala.
Ita kuma ta samu matsala cikin zazzaɓi da sauran abubuwa. Ce to amma ta ce abin mamaki, tana cire shin nan sai cewa yayi Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce haka nan kuma an samu daga ‘yar uwarsa ta shayarwa, ita ce Shaima'u. Ta ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam muke tare da shi a wajen Halima, ya kasance idan suka fita suna tafiya sai ta ga girgije ya zo ya masa inuwa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya sai girgijen ya tsaya. Lokacin da ya ci gaba da tafiya, girgijen nan shi ma sai ya ci gaba da tafiya. Ta ce to haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya kai lokacin yayansa na yaye shi a shekara ta biyu. Bayan ya shekara 2 muka kamo hanya muka dawo ma da mahaifiyarsa shi, tunda shi ne ka'ida dama da aka yi. To a lokacin da suka iso, sai kuma dai ƙauna da bege da kallon alkhairi da albarkar da ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka matsa mata akan cewa da dai za ta ba su shi su koma da shi har ya ƙara gyagijewa ya samu ƙarfi. Suna gudun annobar Makka kar ta shafe su, domin su ma ɗansu ne. Suka dai dinga nanatawa har dai a ƙarshe dai ta dai haƙura ta ba su. To a ƙarshe mace ta huɗu, wadda ita ce ta ƙarshe wadda ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ita ce mahaifiyar shayarwar Sayyidina Hamza har ila yau, wadda tana daga cikin matan Banu Sa'ad, ita ma ƙauyen dai da aka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ɗan uwansa, wasu malaman tarihin suka ce shi ma can aka kai Sayyidina Hamza aka shayar da shi. To an ce a rana guda, wata rana guda, lokacin Annabi yana can, shi ma Sayyidina Hamza yana can, ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam na yini ɗaya. To wannan dai yawanci dai malaman tarihi da littattafan da na dai ba su kawo dai sunan ita matar ba. Kaga da wannan Sayyidina Hamza ya zama dan uwan shayarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuska biyu kenan, ta fuskar Suwaiba da kuma ta wannan fuskan mata da ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shayar da ita. To duba da lokaci, na so in kawo mana kissar a hadisat shaqqus sadar. To sai dai ina ganin zan tafi a guje saboda duba da yanayin lokacin. Idan Allah ya kai mu wani lokacin ko ya ba mu dama, ko a wani majalisin ko a wani wuri, in Allah ya da yi wannan din, domin shi ma karatu ne mai faɗi sosai, ga kuma lokaci. A gaba ta kusa da ta ƙarshe shine a ‘yan uwar Annabi sallallahu alaihi wasallam amma na shayarwa. Mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da ‘yan uwa shaƙiƙi, shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ammai. Shi kaɗai ne tallin tal, bai da wa, bai da ƙani, bai da ƙanwa, bai da ko ta wani ɓangare. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ‘yan uwa na shayarwa. Akwai wanda suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wajen Halimatu Sa'diya, kamar Shaima'u bintul Haris, ita ce ‘yar uwar shayarwarsa ce, ta kasance ɗiya ce ga Halimatu Sa'diya. Akwai Abdullahi bin Harisa, shi ma ɗan uwanta ne, ƙaninta ne. Akwai Anisatu bintul Haris, dukkan su wannan ‘ya'ya ne a wajen Halimatu Sa'diya. Sai kuma ‘yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda su kuma suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wajen shayarwa a wajen Suwaiba, kamar yadda na faɗi, su kuma su uku ne. Akwai Abu Salama wanda na faɗa, Abu Salamatu bin Abdul Asad al-Makhzumi, wanda sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma bayan rasuwarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri matarsa. Sai shi kuma a ɗan uwan nasa Hamza bin Abi Talib. Waɗannan su ne guda uku wanda Annabi sallallahu wanda suka zama ga wannan ga wannan, su biyu kenan ko, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam din. To akwai, kamar yadda na faɗa, mahallin shahid ɗin da nake so in kawo na tsallake wannan hadisat shaqqu sadar ɗin, shine muhimmin saƙon da ke cikin dama karatun, shine ad-durus wal ibar al mustafada fi hadhihi siyar, ma'ana darussa da kuma abubuwa na lura wanda ya kamata mu lura da su a cikin wannan sira da muka ji ta a yau. Za a ji ba a saba jin ta ba, haka na faɗe ta sar haka na tafi da wuri. To babban abin da ake buƙata, menene za mu amfana da shi, me za mu kula da shi mu Mu zama mun ilmanta da wannan, mu ma mun ɗabbaka shi a rayuwarmu. Na farko akwai durusul mustafada ɗin. Da farko sai mu fara da abin da ake ce ma al-ahamiyatul ijtima'iyya lirraba'a, ma'ana mahimmancin zamantakewa a wajen shayarwa. Ita shayarwa, kamar yadda muka sani, tana da matuƙar mahimmanci kuma tana haɗa alaƙa wadda take ta zamantakewa. Yanzu shayarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi a wani ƙauye daban ta haɗa alaƙar shi da waɗanda wanda ta shayar da su ɗin nan, ƴan uwan shi sun zama ƴan uwanta, ƴaƴansu sun zama ƴan uwan shi. Sannan sauran mutane da ya mu'amala da su a wurin da sauran waɗanda aka zanna da su, su ma an samu alaƙa sosai a tsakaninsu. Kun ga yana da kyau kenan a ce kuma sai alaƙar ta zama kyakkyawa. Yana da kyau a ce duk inda muka samu kanmu, to ya zamanto cewa idan muka je wurin nan, duk lokacin da muka baro wurin nan, ya zamanto ana jin ba a so baro mu wurin ba. Saboda me? Saboda zaman mu a wurin alkhairi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam na Khadija, na Sayyidatina Halima, ko da ta mai da shi haka ta ɗauko shi ta sake dawo da shi. Saboda me? Saboda abubuwan da ta gani na alkhairi a tare da shi. Abu na gaba akwai mahimmanci wanda shayarwa take da shi wajen gina alaka ta zamantakewa da kuma haɗa alaka har ila yau dai ta tsakankanin me, ta tsakankanin ta haɗa zumunci tsakanin ƙila wannan garin da wancan garin, ƙila wancan gidan da wancan gida ɗin. Idan ya zamanto babu shayarwar nan, za ka ga babu irin wannan ya yanke. To har ila yau, ko da mu yanzu ba mu da irin wannan ɗabi'ar, amma yana da kyau, ba mu da irin wannan al'ada, amma yana da kyau duk wani abu da ya haɗa na zumunci tsakanin wancan gidan da wancan gidan ya zama an samu kyakkyawa alaƙa, kuma wannan abin yana kawo alaƙa. Al'inaya bil aitam, kula da marayu. Kulawa da marayu abu ne mai matuƙar muhimmanci. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun samu tambari a ƙarƙashin wannan makaranta ta Riyadus Salihin da cewa wannan makaranta babban aikinta, jigonta shine kula da marayu. To mu lura, Halimatu Sadiya ta ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin maraya, duk da ba ta tsammanin wani abu na a zo a gani daga mahaifiyar shi ko ƴan uwan shi, amma ta kula da shi, ta raine shi kamar yadda ya kamata. Da mun shiga hadisatu saqqu sadar, to da za mu ga irin yadda ta kula, yadda ta mai da hankali, musamman lokacin da aka zo aka ce mata ga wasu can sun kwanta, an buɗe cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka rikice ita da mijinta. Ta nuna kulawarta sosai, wanda hankalinsu ya tashi, wanda har shi ne dalilin dawo da Annabi na farko ma, bayan na biyu, bayan ta dawo da shi din. To a taƙaice dai ta kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bata bambanta shi da ƴaƴanta waɗanda ta haifa ba. Sai mu kalla mu ga mu muna kula da marayun da suke jikinmu, muna kula da su kamar yadda muke kulawa da ƴaƴanmu da muka haifa? Idan babu, ƙalubale ne a gare mu. Wallahi baka san marayan da kake rainawa kanan kana ganin ba komai ba, wallahi sai ya taso ya zama shine shugaban duniya. In ka wulaƙanta shi, sai kai nadama. In kuma ka kyautata, ka kyautata tarbiyyar shi, to sai alkhairin duniya da lahira ya bi ka kamar yadda wannan alkhairin ya bi Halimatu Sadiya. Abu na gaba shine tasiri na wanda ake ce ma tasirin ijabi lil bi'a, ma'ana tasiri wanda yake tasiri wanda ake ce mashi tasiri wanda yake wanda abin so, tasiri irin wanda yake in a positive way, tasiri wanda yake ga yanayi, game ga rayuwa ta ƙananan yara. An ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam an kai shi ƙauye inda babu hayaniya, babu gurɓacewar yare, inda zai ci abubuwa masu gina jiki irin na ƙauye da sauransu, domin ya taso da ƙarfin jiki da jarumta, ba lalacewa da salulanci irin na birni ba. An kai shi can ya iya balaga, ya san fasaha da balaga. To duk lokacin da za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu kalla a wane wuri ne muke tarbiyyantar da su. In ka aje ɗanka inda tarbiyyar shi za ta gurɓace, a cikin al'ummar da za ta gurɓace, to lallai ɗanka ba zai samu irin tarbiyyar da kake so ba. Idan ka kana cikin wani yanayi, misali, da yawa mun san cewa akwai mutanen da daga nesa, daga nesa, mutanen da wallahi in suka haifi ɗa a nesan wani gari, kamar misali, ina ganin maulanmu nan Shehu Malam Yusuf, akwai wani yaro da ina jin in dai ba a sani na ba, har yanzu ina jin yana tare da wannan makarantar.
Mahaifiyarsa a Saudiya take. Daga jin irin wannan karatuttukan da ake ɗorawa, take jin irin yanda makarantar take fidda ilimi da yanda take ba da tarbiyya, ta yi sha'awar ta ɗauko ɗanta ta kawo shi nan gurin don ya samu tarbiyya. Kaga tasirin bi'a ko? Can ta san inda take ba zai samu tarbiyyar da ya kamata bai, ta ɗauko shi ta dawo shi ta kawo shi nan. To mu ma in mun samu kan ma irin wannan yanayin, to mu ɗauke ɗanmu daga inda muke ganin tarbiyyar shi za ta gurɓace mu kai inda ba za ta gurɓace ba. A gurguje sai mu tsallaka sai mu koma yawa. Akwai albarkatul inaya bil al'ilahiyya, akwai albarkar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a shi wannan gari, wanda da gari ne wanda yake mai fari da sauran abubuwa, wanda dabbobi ma wahala abinci yake masu, su ma mutanen haka. Amma dalilin saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya saukar da albarka. To in kana tare da mai albarka, albarka za ta ci gaba da sauka a inda kake da wurin da kake. Allah ka haɗa mu da masu albarka. Kun ga kenan zama da abokan banza ko zama da mutanen banza, duk inda kaga muka ga mutanen banza sun faye yawa, mu kaurace mu wurin, mu nemi haɗa kai da mutane masu albarka, mutanen kirki. To sai kuma ibar abubuwan lura a ciki. Ina da sauran lokaci ko? Akan makallahu na cinye duni ma ko? To alhamdulillah, bari in faɗi guda ɗaya sai in ba da abin magana. Shine daga ciki a mahimmancin at-tahni'a bil maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mahimmancin yin farin ciki da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanannen abu ne, mun sani cewa an ruwaito cewa an ga Abu Lahab, wanda ma ya gan shi, wasu malaman da suke abun nan suka ce ai wanda ya gan shi ma Abdullah wannan ne, ba Abdullahi dan Abbas ba, Abbas bin Abdul Muttalib. An ce shine yayi mafarki bayan ya daɗe da rasuwa, ya gan shi a cikin, ya gan shi yake tambaye shi a wani hali kake ciki, yaya ka samu kanka bayan ka mutu a wajen Allah subhanahu wataala? Ya ce ba kyau, Allah subhanahu wataala ya saka ni cikin wuta. Sai ce amma dai kullum duk daren Alhamis Allah subhanahu wataala yana ɗaga mun kafa, kuma ina tsotsan abin sha ta wa'innan ƴan yatsun, ya nuni da ƴan yatsun shi guda biyu ta tsakankanin nan yana sha. Saboda me? Yace ane mun wannan ne saboda albarkacin na yi murna da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam har na ƴanta kuyan gata suwai ba. To kun ga muhallin shahid din, wallahi tallahi duk inda ka ji ana maulidi, ko ba kai ba, ko baka ba da gudunmawa ba, ka ji farin ciki a ranka, ka ji kana son mai murna da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Domin in kai haka, kai ma wancan alkhairin wanda ma ba musulmi ba, mai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai saka hannu a cikin wuta ya murmushe ya ce in dai wannan ne bai gudunta, in dai a lahira ce, wanda Allah subhanahu wataala tun yana duniya ya tsine mashi da nassi na Alkur'ani ya ce tabbat yada abi lahabi wa tab, amma a dalilin yayi murna so ɗaya na samun Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ne masa yana ɗaga masa kawa a cikin wuta. To ina kai da ka samu kanka musulmi mumini kuma masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai murna da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ƴan kalmomi nake roƙon Allah subhanahu wataala, abin da muka faɗi daidai Allah ya sanya albarka ya ba mu ladansa, daga Allah ne, wanda kuma kai kuskure dama mu ɗalibai ne, ƙananan ɗalibai ma a wannan makaranta. Maulanmu da yake shine jagora a gare mu, shi ke da wannan dukkan wannan ƙoƙari. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ja mana kwanansa, ya karfafe mu a wajen yi masa biyayya, ya kuma karfafi bayansa, yadda ya tallafi 'ya'ya na marayu da kuma mu almajiransa, ya mai da mu tamkar 'ya'yansa ko fiye da 'ya'yansa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya masa sakayya ta alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon yi masa biyayya iyakar iyawanmu. Qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa sa'ir muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. To ana.
Akarmukallah Ustaz Malam Aminu, Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, an ji dai irin ɗaliban wannan makaranta da wannan babban gwarzo yake yayewa ko kuma yake ɗora su akan irin wannan a Babbar hanya wacce take ita ce mai tsada a yanzu. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ja mana kwanan shi, Allah ya kiyaye shi a duk inda yake, kuma Allah ya bashi ci, ya ƙara mashi ci gaba, ya ƙara taimakon shi a cikin dukkan al'amuran shi. A taƙaice an ji yanda tasirin shayarwa ko kuma abubuwan da suka faru a taƙaice a gurguje kan abin da ya shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi manzon Allah kamar yadda malamin ya faɗi tun a farko, a'a, duk abin da za a mai Allah yana mai na daban ne. Duk abin da Allah zai mai yana mai na daban. Akwai dan uwan baban shi ne mai waƙa ke cewa tanqalu min salimin ila rahimin idza mada alamun ba da dabo. Ce kana cilatuwa daga tsatso zuwa mahaifa, idan wani rufin na mutane ya wuce manyan mutane, to sai kuma wani rufin na wasu manyan mutane ya ƙara zuwa, a cikinsu za a fidda ka. Wanda daga cikin manyan malamai, wai manyan shehunan mu, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya ce shi yadda manzon Allah yake, idan duk zamanin da ya zo, kaman yadda ka san tsintsiya haka, sai Allah sai haka ya bubbuga ya bubbuga, wacce tafi tsawo sai ya zare ta, sai ya aje gefe. To a cikin wannan kowane tsatso za a auna a gani wanne ne yafi kowanne tsawo, tsawon martaba, tsawon duk abin da ake buƙata na cika, to wannan a cikin shi manzon Allah zai fito. To Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙurewar lokaci, akwai Malam Awwal Aramma wanda shine wanda zai ma Malam Amin ta'aliki a taƙaice nan da minti 10 insha Allah. Aramma, tafaddal mashkur. Gwani kuma gwani.
Ya saka ya saka ya saka ya saka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya uwa masu girma da muka tare a nan wurin a wannan babban albarka a wannan gari namu a wannan lokaci, ina mana sallama da ta addinin musulunci, wa ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An ce ta'aliki ga wannan babban malami Sheikh Malam Aminu Kabir. Ana hakika gaskiya karatu in an kula ma da lokacin ya ce duk wani zalibi ne ke tunanin yana zalibi duk ya fike shi, kuma wannan na san kullu mas'ud. To alhamdulillah, amma dai da umarnin su malam an ce ai ta'aliki, to zan ɗora inda ya tsaya ɗin nan, magana Abu Lahab ɗin nan. Abu Lahab tabbas shine mutumin farko wanda da Allah yake cewa waqfir janaka wa anzir ashiratakal aqrabin, ka kira danginka na kusa. Alaihi sallallahu alaihi wasallam tun a Makka kenan ya hau dutsen Jabal Abi Qais yana ya banu kaza, ya banu kaza, ya tattara ya shi na kusa Qurayshawa dangin shi, ya ce tunda nake na taɓa kuma magana banza? Suka ce a. Yace yanzu idan na ce akwai taron ayari za su kawo mana hari nan bayan dutsen nan, za ku yi da suka ce su yadda. Yace to ku shaida muna kafa ku da Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anni rasulullah. Shi wannan Abu Lahab din, Abdul Uzza, shi ne wanda ya fara faɗan magana ta banza. Ya ce me an ya ba ka da jama'atina ya nan tsaya dan gaban zagi ne, saboda wannan ne ka tara mu. To amsa da ya ba da shi ne Allah ya ba da ita a Qur'ani cikin suratul Hadab cewa tabbace da a ila tab. Amma duk da haka gashi kuma yayi murna lokacin da aka gaya mai matar dan uwan shi ta haihu ɗa namiji, ya yanta kuyan gashi a Suwaiba, gashi ya sami rahama. Da wannan ne ma a shi Shehu Malam Yusuf a Nabhani yake kawo a cikin littafin shi Anwar Muhammadiya cewa fa iza kana Abu Lahab kafiru allazi nazala Qur'anu bi zimmati a juwaizai bi fararihi lailatul mawlidi sallallahu alaihi wasallam, fama halal muslim maulidihi yasa ma halal muslim maulidihi min ummati sallallahu alaihi wasallam yasawru bi maulidihi wa yabzu da ma tusalli bi qadratihi fi mahabbati sallallahu alaihi wasallam
Li amri imma yakunu jazaohu min Allah al-karim an yadkhulu bi far'i jannati al, cewa gashi Abu Lahab shi zumunci yema, kamar da Allah subhanahu wataala yana ta magana akan Qur'ani kan zumunci. Zumunci yema ba ta dan dan uwan shi ta haihu da namiji, ya ce to albashir da kika an yanta ki. Hasan shi ba a duniya ba abin da yake so irin yanci, kamar kuma can baya haka ba shi yayi, shi ma dai ƙarshe kaga ba shi da shi da wanda ta sa shi ya aikin ƙarshe dai sun can ko su ma so sun haɗa jini da jan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ƙarshe mai ya yanta ta, sai yake cewa to Abu Lahab ya yi murna da haihuwa annabi. Yaya mutum musulmi wanda ya ɗayanta Allah daga cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam yake farin ciki da haihuwar shi, ya kuma sadar da abin da yake da shi na ko da ruwa ne, kamar da malai faɗa, ko ruwa ka ba da ko kai murna, to yaya ga wanda ya tafi da rayuwar shi akan san annabi? To muna fata ba abin da Allah zai mai face sai kyauta mai girma, ita ce ya shiga da shi aljannan nan ta ni'ima. Domin aljannatai guda bakwai ne. Akwai jannatul firdaus, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana in za mu roƙi Allah mu roƙe shi aljannatul firdaus. To shi ma annabin da yake akwai jannatul na'im, akwai jannatul adn. Kuma ya inganta ga malami Al-Hafiz Shamsuddin bin Nasiruddin ad-Dimashqi haisu qala, shi ma ya faɗa hadisi lokacin da yake cewa wancan tayar da iyayen annabi da aka yi abu ne mai sauƙi wajen Allah. Haballahu nabiyyu mazida farali ala farali wa kana bihi ra'ufu fa ahya ummuhu wa kaza abahu bi imani bi farali li dalifin fasallam fal qadimu bi za qadari wa in kana hadisi bi ra'ifi. Wannan bayanin ma duk malami da yayi ni yayi a bayani, amma ni na yi a waƙa ne. Ba an mamaki ba ne Allah ya raya annabi sallallahu alaihi wasallam iyayen shi Aminatu da Abdullahi si suka ba da gaskiya da shi, abu ne mai sauƙi. Ya inganta a cikin littafin Al-Kitab Al-Aziz, Annabi Isa Qur'ani ya zo shi a watibrul akbaha wal ubrasa wa uhil mata bi iznillah wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadhakkaruna fi buyutikum inna fi zalika la'ayatan lakum la'allakum inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Annabi Isa yana warkar da makaho da kuturu da wanda aka haifa ba idanuwa. To ina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah hakika Allah ya raya iyayen shi sun ba da gaskiya da shi. Kuma sai da Amina ɗin da yake faɗa a can kabilar ta Banu Najjar, unguwa ce ta Madina, da tsakiyar Madina dai a yanzu. A lokacin da suke tare da ita wannan ƴan mashawa tashi Shema'u, sai ta ji wasu daga cikin mutanen Yahudawa, domin su Yahudawa sun daɗe sanin Madina, sun karanta a Taurat da Injila cewa annabi ƙarshen za a wani za a haife shi a Makka, amma garin hijirar shi Yasrib, ita ce Madina. Su sun baibaye Madina, suke cewa lalle zai kasance akwai sha'ani da girma, wancan mutumin shine annabi wannan zamanin. Sai da Amina ta kai shi dangin mahaifiyar shi inda suka yi wata ɗaya a nan garin Madina. To sun taho hanya a wani gudu aka ce Abuwa, nan Allah ya mata wafati. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kabarinta ya sa dutse irin dutsen da muke amfani da shi, farin dutsen nan ya sa a cikin kabarinta. Sai Shema'u take ce mai ita ma a waƙa, ka yi haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne, kuma ni ma duk wanda yake sabo zai tsufa, kuma wata haka za mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam taƙaice dai ya tashi maraya, a yake cewa addaba ne rabbi faqad ahsana ta'diba. Shi yasa yake cewa ana wa kafil yatimi ka hatin fil janna. Annabi shine uban marayu, kuma ya fi son kowa ya riƙe maraya. Yake cewa yana tare da mai renon maraya kamar haka a aljanna, ya nuna babban ɗan yatsa da na kusa da shi. Ba ana nufin kai kana kusa, a'a, kusancin aljanna. Eh, annabi yana kwaɗaita da mutane a riƙe maraya, kuma kada a daka mai tsawa, amma ana ladabtar da maraya in yi ba daidai ba. Kada a ɗauki wancan hadisin na mata, wancan hadisi ne na magana. Mata suna cewa ba a dukan maraya, ana dukan maraya. Ka ladabtar da shi, za ka ladabtar da 'ya'yanka, a kula da tarbiyyar shi, musamman 'ya mace, ita ma a kula da tarbiyyarta, kuma a yi mata aure in lokaci. Alhamdulillah, dama ta ke wannan makarantar kenan. Akan haka ma kusan aka yi makarantar. Mu dai sha'anin marayu, kowa gani a cikin mu za ga yana barin harkokin shi yana da maraya. Domin Allah ya faɗa Qur'ani cewa wal yakshal ladzina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida.
Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lalle ku yi tsoron Allah. Kowa mutuwa tana zuwa mai. Mutum zai yi mutuwa shi ma bayan shi ƙanana. Za ku mutu tsoron Allah, ba faɗi magana ka tattatta. Haƙiƙa masu cin dukiyar marayu da zalunci, to ba komai suke ci a cikin cikunan su ba sai dai wuta, kuma da sannan Allah ya sai sa su wutar sa'ira. Allah ya kiyaye mu. Da wannan kalmomi nake mana addu'a, Allah sa tashi lafiya. Wanda suka shirya wannan ma'arira mai albarka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A babban malami da yake shugabantar wannan tafiya, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ja kwanan shi, iyayen shi suka gabata Allah ya gafarta musu, kuma iyayen suka gabata Allah ya gafarta musu. Sannan kuma na addu'a ga 'yan kwamitin wannan masallaci da ainihin mai masallacin da farko da kuma wanda ya ƙara gyara masallacin karo na biyu, Allah ya sabunta mai rahama, Alhaji Umar Yaro, Allah ya gafarta mashi, Allah ya gafarta wa iyayen shi da duk wanda suke ɗawainiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. An ji mun fi karkata wurin sira, to shi har ma sai ya dinga ja mana ayoyi. To Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ga mai gayya mai aiki nan kuma da kanshi insha Allah zai sanya albarka a cikin wannan majalisi namu. Sannan kuma kafin nan insha Allah akwai majalisai kamar haka irin waɗannan ɗin. Ranar Laraba akwai shi a sabuwar Abuja, layin mai unguwa Abdulrahman. Gobe in Allah ya kai mu, kaman shi ma lokaci irin yanzu bayan sallar magariba zuwa isha'i. Sannan ranar Alhamis kuma za mu koma Tudun Wada, layin Malam Ɗan Bauchi. To Allah ya raya mu. Sai Juma'a kuma a gidan Malam Awul Zakir. Sai Juma'a kuma in Allah ya kai mu za a koma can masallacin Ahlul Zikiri kan layin makarantar yan nak. Allah wanda ba a yi jiya ba. To Allah shi kai mu lafiya. Akramakullah.
Lokaci ya tafi ko? Alhamdulillah. Za ta kai ko? Ya ake na kan ba za ta kai. Sai na zauna tukuna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله الفاتح الهاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu girma, tun daga limaman wannan masallaci da dattijan anguwa da sauran 'yan kwamitin masallaci da kuma sauran baƙi baki ɗaya, don nima ba na ce maka na baƙo ba, don nima ɗaya ne daga cikin 'yan wannan masallacin. Yana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, mu dai ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da irin waɗannan kwanuka layalil khairat, kwanuka na alhairai, na albarkatai, mako guda na haihuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ko babu komai, kamar yadda na faɗa a karatun Tudun Wada, nake cewa mutane a duniyance ma suna wasu ma'amaloli in an masa haihuwa, amma ba san wanda suka haifa ba. Ranar yau an haihu, gobe, jibi, duk satin baki ɗaya zaka ga ana ta kai kawo, ana ta kai kawo, ana murna. To mu ya muka ga takaituwa in aka zo aka ce an haifi manzo Allah, aka yi murnar nan da safe, aka yi addu'a, ba a ƙara wani motsi kuma sai sati. Sai muka ga wa'innan kwanukan guda shiddan nan mu bar su haka nan ba mu cika haƙƙin soyayya ba. Sai muka ga cewa to mu ma duk irin abin da malam Bahaushe ke yi ba Allah da Annabi suka sa shi ba. A sha kunu, ranar shan kunu, ranar ƙauri, ranar wane ne, ko duk ana yi wanda in ka samu tsoyi kowace rana da sunanta. To sai muka ga waɗannan kwanukan baki ɗayansu mu ko mu ɗauke su mu ma mu dinga bibiyar su da tarihin manzo Allah ɗaya bayan ɗaya. Wanda yadda muka yi bana ɗin nan, To baɗi ma muna fatan mu yi haka, ya zama duk shekara kwana 7 muke maulidi, daga ranar haihuwa zuwa ranar suna. Daga nan kuma sai a fantsama kowa ya je ta nashi. Mu dai duk falalar da Allah zai daga ranar zuwan shi zuwa ranar sunan shi ta ishe mu. To alhamdulillah ƴan uwa, malamai da suka gudanar da karatu a kunne na aka fara, a kunne na aka gama. Malamin da ya gudanar da karatu ya yi matuƙar ƙoƙari, Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma ya zo da usulubi wanda yake nuna lallai mu je mu ma mu samu dama mu koma kulliya don mu gane cewa layukan ba ɗaya ba. Na biyu kuma ya fitar da fa'idojin abin da ake nema. Shi ba jin tarihi ba kawai, a'a, idan an yi tarihin an gaya maka to me ake nema. Kenan ya koyar da mu cewa zumunta tana ba da fa'ida ta shayarwa. Idan zumunci, Allah na son zumunci, to kenan ashe zumunci kala biyu ne, akwai zumunci na haihuwa, akwai zumunci na shayarwa. Kuma har yanzu alhamdulillah za ka samu Hausawa suna da irin wannan, cewa za ga kullum mutum na alfahari da gidan da aka kai shi yayi. Haka ne ko? Za ga wani ma daga yayin sai ya zama shi gidan, a dinga ai ba na aka haife daga yaye, ana dan yaye dan waye, sai ya zama dan gida kawai. To kun ga duk waɗannan fa'idoji ne. Kuma yana nuna mana cewa duk mutumin da aka kai yaye, to lallai ba ƙaramin alkhairi aka yi mai ba. Reno da yaye, in aka kai ka gidan wasu, to ba ƙaramin alkhairi ake ma ba, kuma in ka tashi karama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ji irin sakayyar da ya ma, ba sai na Halimatu Sa'adiya ba fa, a'a Shaima'u ko ji irin sakayyar da annabi ya yi ma wadda ba garin su ɗaya ba, ba ƙabilar su ɗaya ba, ba ƴan uwar shi bace ta jini, amma sakamakon sun zauna gidan Halimatu Sa'adiya tare. Ji abin da Busari ya ce mana, basadal Mustafa laha min rida'in ayyi fallin hawa zaka rida'u. Zuwa aka yi fa aka je Hawazin kawai aka ciwo su da yaƙi, aka kamo har da ita. Bayan an kamo su an tara, wani sahabi yana ta musu wa'azi, da kun musulunta kun bi manzo Allah wanda aka haifa a Makka dan kaza. Sai kawai tsohuwa ta ce, kai wai wanan dan Qurayshawa wanda Halimatu Sa'adiya ta shayar? Ce ƙwarai ko. Ta ce to ai dan uwan shayewa ne. Sai ta buɗe kafaɗarta, dama tunda ita an iske ta daɗe a gurin iyayenta ba su biya kuɗi ba, da aka ta rinka goya ma Halimatu Sa'adiya ƴaƴa. To wata ranar ta goye manzo Allah, ashe Allah ya sanar da shi za a ci garinsu da yaƙi bayan annabta. Kuma da wata shaida zai gane ta Allah ce to manzo ka ɗan sa mata haƙori a baya kai mata shaida. Haka aka yi, sai mata shaida. Da aka zo to ke ina shaida kin san shi? Sai ta buɗe kafada ce ga stamp nan yi mun. Aka je aka yi manzo Allah, wata mata ce tsohuwa Shema'u ta ce manzo Allah na zo sai aka yi farki, ya ce tana ina? Ya tsatsallaka mutane ne, yana zuwa kawai ganta ya fashe da kuka ya rungume ta, ya tado ta. Ka san dai mace shiga ai ta zo tsakiyar maza ai haramun ne, amma manzo Allah saboda kula ya taho da ita. Da ya zo ya duba shimfiɗa ya yi kawai sai ya buɗe mayafin shi mai albarka sai ya shimfiɗa ce zauna, zauna kai. Ta zauna. Ma'aiki na zubar da hawaye tana kuka. Manzo Allah ya ce Shema'u, to kin ga yadda Allah ya da mu. Ta ce ai na gani. Ce to yanzu me kike da buƙata? Amma ni buƙata ta wajenki, ki zo in tafi da ke Madina in aje ki matsayin Halimatu Sa'adiyya. Ka san ita ma Halimatu Sa'adiyya ai ta zo roƙon ruwa gun manzon Allah. Ta zo gun manzon Allah fari ya dame su, aka ce to wa za a tasa gaba ya je ya roƙi annabi Allah ya mana ruwa. Aka tai da Halimatu Sa'adiyya. Manzon Allah ya ganta ya ce ruwa an gama, ke kuma garin kin baro shi kin dawo nan. Ai yanzu haka kabarin ta na a baki. Komin zafin rana idan ka je kabarin sai ga kamar an malala mai ruwa, ruwan ya tsane amma shi bai bushe ba. Har gobe haka kabarin yake. Sannan ya kai mutum 700. Sun zo sun roƙa, sun roƙa, annabi ya ce a tara matan duka wajen mace 300. Ya ce garinku idan za a raka amarya ɗaki ya ake waƙa? Suka ce ai ga yanda ake. Ce to ku tema sai ma'u wannan waƙa, ku yi ta mata Idan kuka raka ta gida, kowa ya tashi ya tafi gidansu. Abin da ta yi ma ma'aiki kaɗai ta rinka goya shi a matsayin ba a biya kuɗinta ba. To ina ga kuma kai ma ka ce lillahi fillahi ta yi, me Allah zai mata? To da haka ƴan uwa, na samu kuskure ma a nan, na ce ka'ida inda za a yi ba zan karatu ba, amma ban sani ba ko jazaban masallaci ce ta ja gashi na kama karatu. To da haka dai muna roƙon Allah subhanahu wataala, malamin da ya karatu Allah ya saka mashi da alkhairi, malamin da ya ta'aliki shi ma na ga ya ɗau hannu, ko da ke na ji ya ce kullum malam Masaudi ne. To wannan kullun yayi kyau ƙwarai kuwa. Wata rana malamin za ku ji ya hau yana muku wa'azi insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan takaitaccen maulidi da muka yi, to Allah ya sa a lahira Allah ya ba mu dama ya ce to ku je ku ziyarci annabi a gidan shi tsakanin magariba da isha'i. In muka samu wannan ko aljanna ya isa kawai. Allah ka yi mana haka, Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana. Kuma dai makasudin mu shine ƴan uwa da ke da raunin halartar mauludoji mu rinka biyo su har gidajen su muna masu maulidi. Ka san wani da ya shige da isha'i yana hitowa, to maulidi kuma ya da isha'i, to bari mu biyo ka masallacin ka da magariba mai maka maulidi, in dai ba baka so ba ai ka zo ai da kai insha Allah. Allah ya sanya alkhairi. Kuma wannan insha Allah ka'idar da aka fara ta wa'azin ƙarshen wata wata yana nan insha Allah. Rabi'us Sani za a yi wa'azi duk wata, za a rinka zagayawa ana wa'azozi kamar da aka saba, da kuma da wannan masallaci za a ci gaba dai. Kuma in wata munasaba ta taso za a yi. Buƙatan mu dai mu gudu tare mu tsira tare. Da fata Allah ya mana muwafaka alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan ƴan uwa da suka yi ɗawainiya, na ga ana ta kai da kawo, ana raba alewoyi da abubuwa. To duk dai wanda ya hidima ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi asara. Kowa na duniya kana iya mai hidima, in bai saka maka ba ka yi asara. Shi ko ma'aikin Allah in kai mai hidima ba shi ke saka ba, nan take ne Allah ke ba da tikitin shiga aljanna. Haka Allah yake da manzon Allah. To da haka ƴan uwa mu dage mu ta hidimta ma annabi alaihi salam, musamman irin ranar suna ɗin nan. Ya kamata mutanen mu su zabura. Ka yi ƙoƙarin aka ce yau ranar suna kamar wannan satin juma'a zai kama da safe ko kai ko koko ne na tafi ɗaya ka yau ka fito da shi ƙofar gida ka raba wa mutane. Kai in babu ma sai jaka alewa ka zo ka tsaya ƙofar gida ka rinka ba yara kana an yi sunan annabi, sai ka ji suna sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka yi maulidi. To da haka mu daina barin wannan safiyar mutane suna zama da yunwa. Wannan safiyar kai ƙoƙari ko koko ko ƙosai ko shinkafa ko alewa ko biskit, kai ma yanda wani gun suke yanka raƙuma da shanu, kai ma raƙumarka alewa, saniyarka biskit, akuyarka cingam, ka raba ma yara sai ga sun ji daɗi kuma an gane ashe an haifi annabi alaihi salam. Banan nan da safe haka ana na sa ana raba ma yara alewa da sauransu. Akwai wani makoci na ya ce, amma la wata hidima aka yi, na ce ai yau aka haifi annabi. Ce amma ina ta jin lasifika, ashe maulidi ake. Shi bai ma san an haifi annabin ba, amma me yasa ya sani? Alewa da biskit. To kai ma ran suna ka ba da alewa da biskit dan a san sunan manzon Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To wa zai yi godiya cikin mutanen anguwar da mu tashi? To
Malam.
To taso malam.
Kafin godiya, hasbunallahu 450 50. Na, akwai sanarwa ta maulidi a nan anguwas da za a yi ranar Asabar 20 ga watan Rabi'ul Awwal, wanda ya daidai da 13 ga watan tara 2025, a ƙofar gidan Alhaji Aminu Ruwan Godiya nan Nasarawa. Karfe 4 akwai karatun diwani har zuwa ƙarfe 7 na yamma. Daga ƙarfe 8 na dare har zuwa wayewar gari akwai bayanan manyan malamai da shehunnai da sha'irai, wanda kaɗan daga cikin sha'iran akwai Malam Sunusi Kunni Kaduna, akwai Sayyidi Nafi'u Yaqub Baba daga Katsina, daga nan babban malami mai jawabi kuma akwai Sheikh Dr. Laminu Haruna Rashid Fage daga jihar Kano. Da fatan Allah sa a yi lafiya a tashi lafiya.
Allah saka wa malamai da alkhairi, Allah ƙara ɗaukaka a gare su, Allah tabbatar da alkhairi. Duka a madadin 'yan unguwa gabaki ɗaya ina miƙa godiyanmu ga malamin shehinmu Malam Yusuf Sarkin Kara. Allah saka mashi da alkhairi, Allah ƙara ɗaukaka a gare shi, Allah ƙara karama a gare shi, Allah tabbatar da alkhairi. Wannan abu da ake yi, Allah ya kai mu hukuntukan da ba mu zato, Allah ya kai mu hukuntun da ba mu zato, ana tabbatar da wannan haka. Wa'anda suke ƙarƙashi kuma su ne za su ɗauki wannan ragama ko da bayan ba sa. Allah tabbatar da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Ɗan uwa, kuna ganin dai abin da malam yake yi, muna yi ma Allah godiya. Muna son kuma mu ƙara karrama malam fiye da abin da muke ganin muna karrama shi a kai. Allah saka da alkhairi, Allah ƙara kusanta, Allah tabbatar da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله. Saka da alkhairi.
Sai a kira sallah.